Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina miƙa gaisuwa na ga manyan shehunnai na cikin wannan majamu'a ta mai albarka. Ƙaramin almajirinku ne Abubakar Saddiq Umar, wanda ake wa laƙabi da Sarki Mai Siddabaru. Ina muku fata alkhairi, barkanmu da wannan lokaci. Allah karɓi ibadunmu, Allah ka sada mu da annabin rahama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna ɗauke da wani babban sirri. Wannan da kuke gani kanwa ce, amma kanwa ana ce mata mangul. Eh, mangul. Tabbas na san wasu za su santa, mu a nan muna kiranta da mangul, tunda kanwa ta kasu kusan kala uku zuwa biyu. Eh, kala kala daban, akwai ungurnu, akwai normal kanwa, akwai mangul. Duk dai ba yadda Allah baya al'amuransa. To insha Allahu wannan sirri ne zan ba da garanti, wanda duk wanda Allah ya ba iko ya yi ƙoƙari ya jarraba a cikin wannan wata mai albarka. Na'am, ana rubuta tabbat yada abi lahabin wa tab har zuwa ƙarshen aya. Eh, insha Allahu haka ake rubuta har zuwa ƙarshen aya ƙafa biyar. Eh, ƙafa biyar. Idan ka ga dama duk mimun ka buɗa ka saka sunan wanda kake so. Eh, kamar ka ansa kamar abu a hannunsa haka, insha Allahu kamar ko juyo da hankali. Tabbas duk ana yin aikin haka, amma ta inda ya fi ƙarfi wannan sirri kamar kiranye ne mai zafi. Eh, kiranye kamar ka kira wani haka ko daga wani wajen, ko ya gudu ko kuma baya zuwa gida ko kuma ya tafi neman kuɗi ba a sake ganin idonsa ba, ko dai makamancin dai haka. To insha Allahu haka ake wannan aiki. Idan aka rubuta ita tabbat yada ɗin ƙafa biyar, duk mimun a saka sunan shi ko kuma duk aya duk yana yi. Eh, a farar takarda ko farar holama. Tabbas idan kai haka to insha Allahu sai ka zo ka samu wannan mangul ɗin, kana rubutun kana baɗawa, ƙafa biyar ake rubutun. Sai ka samu ainifin barkono irin 'yan ƙananun nan masu yaji, tsidugu ake ce musu ko 'yan ƙananun su kuma sai ka zo ka sami guda biyar ake samu. Eh, tabbas guda biyar insha Allahu. Idan ka samu guda biyar to sai ka zo ka nannaɗe layar. Idan ka zo ka nannaɗe layar sai ka zo ka samu ƙasan murhu, ƙasan murhu sai ka je ka binne ta. To insha Allahu wannan a ranar da ka yi aikin to wani satin ba zai zagayo ba insha Allahu, insha Allahu. Komai nufi ne na Allah. To tabbas wanda aka yi aikin nan a kansa Allah zai karkaɗo da hankalinsa ya dawo. Wannan sirri ne mai ƙarfi, sirri ne mujarrabin. Wannan sirri ne namu na gida, a yi ƙoƙari a jarraba shi. Kuma 'yan uwa muna cikin wannan wata mai albarka, wata ne wanda ya kamata a tsaya a duba ibada sosai. A tsaya a duba, wata ne ba wanda ya kamata a tsaya a yi wasa ba. Idan kun kula ba ko da yaushe kuke jina ba kamar da ba, nakan ba da kwana biyu, kwana uku, amma wannan karan gashi har kwana kusan 10 ma ba ku ƙara jina ba. To insha Allahu wata ne na ibada, a tsaya a shiga halwa sosai, a tsaya a fuskanci abin da yake gabanmu, a tsaya a roƙi Allah. Allah a wannan wata ake roƙa yake karɓawa, a tsaya a roƙa. Allah ke da magani ba mu ba mutane, Allah ke da magani ba mu ba mutane, Allah fa ke da abun nan ba fa mu ba fa. A tsaya a duba, a tsaya a duba, a tsaya a duba sosai, a dage da yin wannan wuridin istighfari. Istighfari da kuke ganin sa in kana yin kullum 1000, na rantse da ya Rasulullahi, wallahi summa tallahi jalabi ne kuma dafa'i ne. Kullum in kana yin 1000, ballantana ka dinga yin sa 1000 kuma ka zo ka dinga yin hasbunallahu wa ni'mal wakilu shi kuma 450. Kai, la ilaha illallah. Na rantse muku da Allah in dai ka dage da haka wallahi jalabi ne kuma dafa'i ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, jalabi ne kuma dafa'i ne. Ga wani sirrin ma zan ƙara muku, in dai za ka iya ka dage da karanta wannan ayar alam nashrah laka sadrak wa wada'ana anka wuzrak allazi anqada zaharak wa rafa'ana laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Shi kuma ka dinga yin sa kullum, ka yi shi 66, 66, 66. Na rantse da girman Allah in dai kai 66 yau kai gobe kai jibi kai gata kai citta kai har tsawon kwana 9. Na rantse da Allah jalabi ne na shekara 10, in ba ka ba shege nake, jalabi na shekara 10. In dai ka dage da yin haka 66 ake yi na tsawon kwana 9, wallahi summa tallahi jalabi ne na shekara 10. Wannan jalabi ne na shekara 10. Kuma 'yan uwa ga wata mustajaba zan bayar. Akwai waɗanda suke aiki baya tashi, akwai waɗanda suke yin addu'a ba sa ganin kamar ijaba. To in kana so ka yi addu'a, ka yi addu'a ka ga shaf shaf ta karɓu a wajen subhanahu wata'ala, na Allah ka samu turare na Binta Sudan ka ɗiga, sai ka shafa a hannunka, ka shafa a carbin, kawai ka buga wuridinka ka ga ikon Allah. Ka yi ɗaya, ka yi biyu, ka yi uku, wallahi summa tallahi magana ta ƙare. Wannan yana sa kaifin ijaba. Turaren dai Binta Sudan da kuke ganin sa dai abun banza bai wuce 300, 200.
Shi dai da kuka gani dai, in ka ɗan ɗauka ka ɗan girgiza, ka ɗan ɗiga hannunka, ka shafa, ka shafa carbinka, ka ja duk abin da kake so. Ba sai wuridin da na ba da ba, a'a, ai wuridi suna da yawa, duk ga su nan wuridi kala daban-daban wanda ka ga dama in za ka ja, ko wani ya baka fatawa a kai, wani ya ce ka dinga wani kalar wuridin ko wani haka, to in dai ka ɗan ɗauki wannan turaren ka yi amfani da shi, insha Allahu sirrin abinka zai dinga karɓuwa tabbas. Kuma idan ya zamanto aiki kake yi na hannu, eh, kamar haɗa magani ko haɗa laya ko haɗa kambu ko haɗa guru ko haɗa wani abin da haka, shi ma kana ganin baka ganin ijabarsa, to insha Allahu shi ma gani ga mafita. Za ka samu gyaɗa, gyaɗa mai ɓawo, eh, sai ka ɓare ta, mai ɓawo ake samu, sai ka ɓare. In ka ɓare sai ka jiƙa ta. In ka jiƙa ta, in son samu ne ka samu saiwar kargo, eh, da saiwar yaɗiya, ka haɗa ka tsuma ka dinga sha. In dai kana sha kuma kana ɗan wanke hannunka, insha Allahu shi ma wannan yana yi sosai, mujarrabin ne shi ma. Ga wannan ma'uwar ma wannan ruwan shi ma kana wanke hannunka ko kuma in kawo mutum rubutu ka ɗan ɗiga ɗan kaɗan ka bashi, tuni zai ga amfanin rubutun. Duk dai ga hanyoyin masu sauƙi waɗanda 'yan uwa duk ba sa amfani da su, to ga su nan dai an fara buɗe muku ayyuka, ku dinga amfani da su. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara annabi daraja, amin summa amin. Namban waya na shine 08166164678, shine namban waya na na sarki mai siddabaru. 08166164678 shine namban waya na. Eh, wannan sirri ne mai albarka, a yi ƙoƙari a tura da 'yan uwa. In dai ka ji kai ma ka yi ƙoƙari ka tura da 'yan uwa su amfana. Dan Allah a tura da 'yan uwa su amfana. Sirri ne mujarrabin, a yi amfani da shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ka sada mu da annabi rahama manzon Allah.